Labarin soyayya daɗaɗɗen lamari ne tun samuwar duniya. Muna ci gaba da soyayya duk da mun san cewa zai iya cutarwa, kuma ba za mu iya barin soyayya ba, wannan ne ma ya sa muka zama mutane. Ina yawan yin mafarki da babana. Na taɓa yin wani mafarki, wai ga shi ya zo nan. A wannan mafarkin ne yake cewa yana so na. Zan zo gare ka. Amma sai na farka.
Akwai lokutan da na matuƙar buƙaci uba a rayuwata. Akwai wani sashen rayuwarka da baka sani ba. Irin kwata-kwata abin almara ne a gare ka. Iya tsawon rayuwata na girma da sanin cewa mahaifina ya mutu. Ya mutu ne a aikin soja. Sun ce za su iya taimaka min wurin samun mahaifina. Sai na ce, me yake cewa? Ya san cewa mahaifina ya mutu kuwa?
Kawai dai abin bai kwanta mun ba. Ni ban yarda mutumin nan ya mutu ba. Uban nan yana wani wuri, mu ne dai kawai za mu nemo shi.
A karo na farko, yaran da aka watsar da su a Laikipia da Samburu za su iya sanin mahaifansu. Wannan sabon rikicin shari'a da ba a taɓa ganin irinsa ba zai iya bankaɗo sama da shari'o'i 11.
Mun samu dubban sojojin Birtaniya suna shigowa Nanyuki duk shekara.
Suna horo, kuma a lokacin suna yi ma ɗaruruwan matan garin ciki?
Sojojin Birtaniya ba sa kama kansu yadda ya kamata. Yaran nan suna ko'ina. Wannan kawai somin taɓi ne.
Yanzu kana gaya min yana raye kuma yana rayuwa, kuma yana numfashi.
Ba a taɓa yin irin haka a baya ba, inda ake gwajin DNA da yawa haka, domin gano inda mazan nan suke. Akwai abin da ke faruwa a Nanyuki, kuma ya fara ne shekaru masu yawa da suka wuce.
Na ankare ba ni da mahaifi ne lokacin da ina makaranta. Duka iyaye suna zuwa su biyu, amma ni mahaifiyata ita kaɗai take zuwa, me yasa ba wani tare da ita? Sai kawai na tambaye ta, na ce, "Mama, ya aka yi ni ba ni da baba, saboda kowa a makaranta suna da baba amma ni ba ni da shi." Sai ta ce, "Eh, babanki ya rasu, sanda aka tura shi yaƙi Afghanistan." Don haka, idan an tambaye ni ko ƙawayena, "Babanki zai zo?" Sai in ce, "Ai, babana ya mutu a aikin soja." Kawai sai na ci gaba da rayuwata. Sai kuma da na kai shekara 10, mamana ta sa mana wayar tarho a gida. Sai ta ce min, "Kuma kar ki shiga Facebook." Amma da yake ni ce, sai na ce, "Me yasa mamata ta ce kar in yi kaza? Me a ciki?" Sai na ɗauki wayarta na fara dubawa. Sai na ga sunan. Sai na ruga wurin mamana na nuna mata wayar. Sai na ce, "Mama, mama, waye wannan? Ina son in san ko sunanmu ɗaya. Ya dai?" Sai ta ce in zauna za ta bani wani labari mai tsawo. Sannan ta fara min bayanin komai tun daga farko.
Lokacin da na fara haɗuwa da mahaifin Kati shekara ta 26. Yana da ban dariya, kyakkyawa, mai kirki, yana da kyauta. Muna haɗa ido kawai na san cewa wannan shi ne, kin gane, akwai wani sirri. Kamar yadda za ka haɗu da mutum ka ji kana son shi. Kuma shi sojan Birtaniya ne. Lokacin muna takawa a cikin gari, Zan iya cewa mun yi soyayya, zan iya cewa ya so kuma ni ma na so shi. Zai aiko min da wasiƙa kamar kowane wata ɗaya ko biyu. Masoyiyata Maggie, ina muradin in riƙe ki a cikin hannayena, in kuma ji a duk sassan jikina. Masoyiyata, da fatan ke da ɗanki kuna lafiya. Ina matuƙar kewarki. Na yi alkawari zan yi miki komai. Na kasa bacci, na kasa cin abinci, ina ta ɗoki, irin na kasa jira in gan shi, kin gane? Sai ka ji kamar ka fi kowa a duniya, irin wannan abu. Sai a lokacin hutun shi ya dawo. Haka ya durƙusa ya tambaye ni, "Za ki aure ni?" Jikina na rawa, ƙafafuwana na rawa, ina zufa, hannayena na zufa. Sai ya ce, "Ina roƙonki ki ce eh." Sai na ce eh. Ya min daɗi. Ya bani zobe. Gani yake ya gama bani komai, baiko, aure da har abada, abin da ya kira shi kenan. Bayan wata guda, ban ga al'adata ba yadda na saba. Sai na yanke shawarar in je gwaji, sannan na gano ina da juna biyu. Ya kira ni, kin gane, ya nuna min yadda ya ji daɗi. Sai muka fara shirye-shiryen aurenmu. Ya zo lokacin Kati tana wata 7, kuma yana alfahari da ita, saboda haka yake riƙe ta yana tafiya duk inda za mu je. Kati ta yi sa'a, saboda haka za mu zo muna rigen-rigen ɗaukar ta. Ya zauna tsawon sati 4 sai ya koma. Sannan ne kawai na ji shiru. Daga wannan lokacin ban ƙara jin shi ko ganin shi ba.
Abin ya fara ɗaiɗai ne a hankali a kan maza da suka shigo Kenya a matsayin sojoji, wanda suka zo horo da shirin yaƙi. A cikin lokacin horon nasu suka haifar da yara. Aikina a matsayina na lauya domin ƙwato haƙƙi ne na waɗanda samun haƙƙinsu abu ne mai wuya ko mara yiwuwa. Sannu da zuwa, malama. Mata da yaran da sojojin suka watsar suna kawo min kukansu. Kuma yaran nan suna ko'ina. Muna ƙoƙarin nemo asalinsu da ubanninsu. Yana da matuƙar wahala a gabatar da ƙorafin iyali a kan ubanni a kotun Kenya, saboda su ubannin suna can ƙasar Turai. Ba yadda zan ma iya gabatarwa da kotun cewa na kai wa ubannin sammaci yadda ya kamata. Abin ya ci tura. Hanyar kawai da za a iya tsayar da sojojin Birtaniya shi ne a samu lauyoyi a can Turai, yadda za su iya shigar da ƙarar da kyau a can.
Akwai shari'o'in da sun fita daban saboda wani dalili. Ba irin shari'o'in da muka saba gani ba ne a ma'aikatarmu. In ka duba tsarin shari'o'in da muke da su, mafi ƙarancin yaran shine mai shekara 1.5. Mafi girma kuma cikakken mutum ne wanda ya kusa shekara 70. Kuma muna da shari'o'i a cikin kowane shekara 10 tsakanin wannan biyun.
Sai na ga komai yana fitowa daidai. Ina tunanin James shine cikon wannan lamarin. Na ga yana matuƙar burin ya ga an nemo wa mata da yaran nan haƙƙinsu.
Abin yana matuƙar ɓata min rai in ga mazan nan suna mu'amalantar matan nan, suna musu ciki a cikin kowane yanayi, kuma su koma Ingila su wanke hannunsu daga ciki. Kuma suna tunanin ba ruwansu da wani ɗawainiya ko ɗauke haƙƙin yaran nan, kawai don an haife su a Nanyuki, ba Northampton ba. Hakan baya nufin babu su, ko?
Ba wai fa shi kenan abin da sojojin Birtaniya suka yi a Nanyuki ba kenan fa, ko? Irin, sun yi abubuwa da yawa fa.
Majalisar Dokokin Ƙasa ta kaddamar da bincike a kan laifukan da sojojin Birtaniya suka yi wa mutanen Kenya.
Wani binciken tarihi mai muhimmanci akan sojojin masarautar Birtaniya.
Rahoto ya nuna zargin sojojin Birtaniya da laifin lalata, kisa, keta haƙƙin mutane da ruguza muhalli.
Sojojin Birtaniya ba sa kama kansu yadda ya kamata. Sojojin Birtaniya sun zo Nanyuki ɗauke da furanni da kuma ƙayoyi, wanda ya haɗa da zargin fyaɗe da barazanar lalata.
Muna son haƙƙinmu.
Sojojin Birtaniya, kuratan sun zo sun mana fyaɗe tun daga 1960 har kawo yau.
A daina fyaɗe.
Akwai wani fitaccen salo na wannan matsalolin.
Suna yi kamar sun fi ƙarfin doka, kuma shugaba, lokaci ya yi da majalisa za ta tsaya tsayin daka.
Haka na nuna rashin daidaito a mu'amalarmu da kuma yadda sojojin Birtaniya ke aikata abubuwa ba tare da hukunci ba.
Haka ya tashi daga ƙawance ya koma wani abu. Ban san da me zan misalta shi ba.
Wannan na mamana ne, wannan na kakana ne, wannan na mamana ne. Nakan tambayi kakata ko mamata ce aka binne a nan. Sai ta ce mun kawai in bar maganar haka. Sunana Nkirote Yvonne Chaka Chaka. Mutane sun fi kirana da Yvonne. Na girma da kakata da kakana kafin ya rasu. A wurinsu na girma saboda mamana ta rasu, kuma ba mu san inda mahaifina yake ba. Kullum da rana, ina yawan zuwa nan, kawai don in mata addu'a. Kuma ina yawan gaya mata kar ta ƙyale ni, ta kasance tare da ni duk da ba zan iya ganin ta ba. Ina son ta kuma har yanzu ina buƙatar ta.
Maman Yvonne ta rasu tana wata 7. Mun yi alkawarin ba za mu wayar da yarinyar ba.
Tsawon rayuwata na girma da sanin cewa mahaifina ya rasu. Kakana lokacin yana aiki a Batuk, yana musu aski a lokacin. An kawo mishi saƙo. Ina jin sojojin da suka yi aiki da mahaifina suka ce ya rasu a aikin soja. Bayan nan, shi kenan ƙarshen labarin mahaifina. Ina nan ba uwa ba uba. Kawai dai na zama marainiya kenan.
Lamarin Yvonne ya kasance na daban. Na tuna tafiya har garin Katheri inda Yvonne take. A takardar shaidar haihuwar Yvonne ba a saka sunan mahaifi ba. Kakarta ba ta da wani gamsasshen bayani a kan shi. Gaba ɗaya an shafe shi daga tarihin rayuwar Yvonne, don haka ba ta yadda za a gano shi ba.
Kevin ya ce min za su iya taimakawa wajen gano mahaifina. Sai na ce, me yake cewa? Bai san cewa mahaifina ya rasu ba?
Na tuna ina gaya ma James cewa ina da yaƙinin za mu iya gano mahaifin Yvonne.
Rahoton ya bayyana, kakar ta gaya min cewa ƙarshen 2009 wanda suka yi aiki tare sun gaya mata mahaifin Yvonne ya rasu. Ban yadda ba. Ban yadda cewa mutumin ya rasu ba. Amma ta yaya za mu samo wannan mutumin? Dole sai mun yi tunani mai zurfi, mu wasa ƙwaƙwalwarmu.
A wani kame da ya girgiza mutane na tsohon ɗan sanda da hukuma ta ce ya shafe shekaru da dama yana ta'addanci. Jami'an da ke bincike akan shari'ar tsawon shekaru sun bayyana cewa gwajin DNA ya sauwaƙe musu wurin gano iri.
An gano shi ne ta hanyar amfani da DNA daga shafin yanar gizo na binciken zuri'a.
Shafin ya gano wani da suka haɗu a kakanni na biyar da shi mai kisan. Daga nan ne masu binciken suka fitar da matakan zuri'ar. Sai suka yi amfani da hanyar ɗauki ɗaiɗai don gano wanda ake zargin.
Wani ɗan uwa lauya ya samu. Mai zai hana mu ɗauki fasahar da aka yi shari'ar Golden State mu yi amfani da ita a kotun iyali na Kenya? Sai aka haɗa da Denise Sindakom Court a sashen ilimin halittar jini na KCL, wanda ke matuƙar burgewa, wanda ya ce za mu iya yin hakan mana, mai zai hana?
Ba wai DNA ɗin ne ya fi ƙayatar da ni ba. Neman hujjojin ne da neman mafitar matsalolin ne. Kuma wannan mafita ce ga matsalar gano wane ne wane.
Mun yi tafiya zuwa Kenya, kuma ba mu da masaniya akan abin da zai iya faruwa. Mun je da shirin muna da akwati cike da kayan binciken DNA. A rana ta farko, na haɗu da uwaye bakwai ko takwas, kuma duk labarin iri ɗaya ne. Sai rana ta biyu, wasu mutane shida, 10 ko 12, kullum dai labarin ɗaya ne. Daga nan sai labarin ya ɗan fara cijewa.
Zan goga miki kawai a cikin kumatunki. Da na ga Dennis, sai zuciyata ta ce, wannan zai yi aiki. Saboda na yi imani wannan tsohuwar matar ba za ta zo takanas daga can har nan ta zo ta yi shirme ba. Labarin ya ɗan zagaya garin Nanyuki. Don haka mutane suka ƙaru wajen zuwa wurin lauyoyi a Kenya.
Bayan rana ta farko na kuma komawa ɗaki ina tunanin ta yaya za mu shawo kan wannan lamarin saboda sun yi yawa.
Karo na farko da fara jin labarin sojojin Birtaniyan nan, kawuna ne ya kira ni, yake gaya min wasu mutane suna neman ka. A lokacin ni na ma daina tunanin mahaifina, ka gane? Saboda abin yana min ciwo sosai. Mahaifiyata da mahaifina sun haɗu a gidan rawa ne. Shekarar ta 17. Tana matuƙar ƙaunar mahaifina sosai. Lokacin da ta gano tana da juna biyu, lokaci ya ƙure. Mahaifina ya riga ya tafi. Tana da adireshinsa, ta yi ƙoƙarin tura masa wasiƙa, amma ba ta samu amsa ba. Lokacin muna cikin talauci, a ƙasa muke kwana, ka gane? Wata rana ma za mu yi bacci ba mu ci komai ba. Mahaifiyata tana cikin matsanancin hali lokacin. Kuma saboda ni kaɗai ne farin yaro a unguwarmu, mutane suna yawan tsokanata, suna kirana da sunaye kala-kala. Wannan kalar ta ja min matsala da gwagwarmayar rayuwa, da tsangwama da abubuwa dai marasa daɗi. Na rasa abubuwa da dama. Sai na yi iya ƙoƙarina in nemo mahaifina, ban cire rai da shi ba. Mun je sansanin sojojin Birtaniya da mahaifiyata. Mun yi ƙoƙarin neman taimakonsu, amma koyaushe sai dai su kore mu. Na tuna wani lokaci na ɗan sha giya, sai na yanke shawarar sai na shiga ciki. Sai na tsallake katangar. Wannan ce katangar da na tsallake. Suka kama ni. Suka dai sake korata kamar yadda suka saba. Wayoyin lezar kuwa sai da suka yanke ni. Ban sani ba ko har yanzu ina da tabansu.
Har sai da ta kai lokacin da ba abin da zan iya yi game da mahaifina. Ya isa haka, kawai bari na manta da shi. Duk ƙarfina ya ƙare. Duk na cire rai, tun lokacin ban ƙara saka raina a kan shi ba.
Na jira mutumin nan tsawon shekara 5, ina karanta wasiƙun shi, ina duba saƙonnin da yake tura min a da. Na yi ƙoƙarin neman mahaifiyarsa. Na jira shi tsawon shekara 5. Ina tunanin wata rana kawai zai dawo. Na yi duk iya abin da mutum zai iya yi. Don nuna mishi dai yadda ya bar mu haka nan muke, abu ne dai mai kyau. Na kyauta, na yi iya ƙoƙarina, wannan 'yarka ce, na yi roƙon, kin gane?
Ina ƙoƙarin fahimtar me yasa baya nan. Ina cewa ko dai yana tunanin mun mutu ne. Sannan ne muka yanke shawarar tura mishi saƙo. Saƙo na farko da na tura mishi, kawai na gabatar mishi da kaina. Na ce masa, "Barka dai, ni 'yarka ce, shekara ta 10." Da farko ina ta cewa, ai mai yiwuwa yana cikin aiki, zai iya amsa ni gobe, sai ya kasance ina yawan duba Facebook. Sai ya toshe mu, muka sake buɗe wani, da wani kuma. Har ta kai ga na haƙura kawai, ya zama na dai ci gaba da tura saƙonni, amma ba wai ina tsammanin komai ba ne. Barka dai Phil, Kate ce dai, na dawo. Na san ka toshe ni, amma bari in gaya maka, duniyan nan ƙarama ce, ko sau nawa za ka toshe ni a nan? Kai ne dai mahaifina. Don haka ka tashi ka ɗauki nauyinka, saboda na gaji da kira na shegiya da ake yi a dangi, da kuma yawan tambayar da mutane suke min waye mahaifina sai in gaya musu ka rasu. Alhalin na sani sarai kana shaƙar wannan iskar da ni ma nake shaƙa. Yana nan kamar fatalwa ne a wurina, saboda ina magana ne ba na samun amsa.
Kuma bai taɓa amsawa ba?
Bai taɓa ba.
Mun ɗauki samfuran DNA ɗin a Disamba, amma sai zuwa ƙarshen Janairu, farkon Fabrairu sannan muka fara samun haske. Abin ya matuƙar ba mu mamaki.
Mun gano alleloli 16 iri ɗaya a wannan sahar, 14 iri ɗaya a nan, 15 iri ɗaya a nan.
Ba a taɓa yin irin haka a baya ba, inda ake gwajin DNA da yawa haka. Ba mu san iya adadin hanyoyin da za mu samu ba, kuma mun yi matuƙar mamakin sakamako masu kyau da muka samu. Mun samu dangi na nesa, mun samu dangi na kusa, har izuwa daidai kan ubannin da sunayensu da shaidarsu.
Bayan sun tafi da DNA ɗina, a lokaci ɗaya duka na ji komai. Na ji tsoro, na rikice, na ji daɗi, ka gane? Kusan sati 2 na kasa bacci. Lokacin da na kusa karɓar sakamakon, na gaya wa kaina, na roƙi Ubangiji ya sa sakamakon ya fito da albishir kuma mahaifina yana raye.
Yauwa Peter, kana ji na da kyau? Kelvin, barka dai. Mun samu sakamakonka daga cibiyar DNA, ɓangaren gwaje-gwajen. Kuma na zo maka da albishir. Mun gano mahaifinka.
Haba, da gaske?
Eh, da gaske.
Madalla.
Mun samo daidai wurin.
Sai na saka rai. Burina sai ya dawo. Ita ce rana mafi farin ciki a rayuwata. Eh.
Kuma kowanne bincike yana da harafin shi. Muna bin su ne binciken A, binciken B, binciken C, B da B. Yau mun kai binciken Q da R.
Ina da S, T da U suna kan layi. Ina jiran wani ɗan ƙarin bayani ne akan waɗannan. Amma a yadda muke tafiya dole za mu ƙarar da haruffan nan. Bincike na A. Yvonne kenan.
Yvonne, leading proceedings.
Wannan shine asalin allura a cikin ruwa.
Da sakamakon suka dawo, ba mu ga komai ba. A kusa dai zai ba mu damar samo dangantaka kai tsaye. Amma mun samu dangantakar nesa, eh.
Kawai muna zaman mu sai ga wata dangin nesa ta Yvonne ta bullo a shafin ancestry.com. Na tura saƙonnin imel ba amsa. Ina jin wata guda ya wuce. Sai kawai lokaci guda aka kira ni daga ofishin tarba. Sai matar take cewa ai wata 'yar uwa ce a waya. Wata 'yar uwa ce sunanta Hajiya A. Sai na yi tunani ɗan dakata, bari mu ɗauki wannan kiran. Abu ne mai muhimmanci.
Na yi magana da James a waya yake gaya min cewa ta hanyar DNA ɗina sun gano min wata 'yar uwa a Kenya. Ya bani mamaki sosai. Da fari ma ba ta inda zan haɗa alaƙata da Kenya.
Ta ce ba wani a danginta da yake da wani haɗi ko alaƙa kwata-kwata da sojin Birtaniya ko Kenya ko Nanyuki, banda wasu samari biyu. Samari biyu da suke yaran 'yar kawunta. Ta wannan hanyar ne muka gano bakin zaren.
'Yar kawuna ta ce min yaranta biyu suna Kenya, amma ɗayansu ne kawai yake soja. Ta tura min wani rubutu, za ta yiwu an rubuta shi ne a 2006 zuwa 2007 lokacin da ɗan nata yake Kenya, da kuma duk ayyukan alherin da ya yi.
Abin ya matuƙar ba mu mamaki. Inda gaske ne, wannan mutumin ya sa 'yarsa ta yarda cewa ya rasu, alhali yana nan da ransa.
Amma na ce a'a, ya riga ya rasu. Ko ta ya za a ce yana raye yanzu? Ina jin dai kawai ya je wani wuri ya ɓuya. Ya zai aiko wani ya yi ƙaryar cewa ya rasu? Sai na ji kamar an watsar da ni.
Ina son noma. Na ajiye gonar nan ne don kakana. Yawancin bishiyoyin nan tare muka shuka su. Kaga muna da lemu. Wasu lemuka a can. Muna da mangwaro. Muna da fashe masu zaƙi. Wannan na ɗaya daga cikin tsofaffin bishiyoyin gonar nan. Ita kakana ya fara shukawa da muka siya gonar shekaru 50 da suka wuce. Wannan ce kakar duk bishiyoyin gonarmu. Yawancinsu daga wannan suka girma, su avocado ɗin. Ta ma yi kama da rassan iyali, yadda take girma.
Kana sha'awar ka haɗu da danginka na nesa?
Eh, ina matuƙar sha'awa in haɗu da su sosai. Ni ma ina so in zama daga cikin rassan iyalin, kin gane?
Ba wani kundin tsari a harkar nan ko? Ba abin da zai nuna maka cewa eh haka zai tabbatar da ɗa ga mahaifinsa da ya daɗe da ɓata. Na ɗan ji tsoro, ina tunanin duk mun ɗan ji. Ina ganin wannan shine ɗa na farko da zai magana da mahaifinshi a duk cikin bincikenmu. Mun gode da kasancewa tare da mu. Akwai wani da nake so ku haɗu da shi. Kana ganin shi? Wannan Peter ne.
Jambo, ya kake? Na ji daɗin ganinka. Da farko kasa magana na yi, kin gane?
Zuciyata tana rawa. Kalmar kawai da ta iya fitowa daga bakina, na kira shi baba. Kalmar kawai da ta iya fitowa daga bakina kenan. Lafiya ta ƙalau baba. Ya ce min ya yi matuƙar nadama, bai san da labarina ba. Kuma in yarda cewa ba wai ya watsar da ni ba ne. Kalmomin da ya gaya min kenan. Eh, sai na ce mishi duk ba wannan ba. Abin da na damu da shi shine na gano ka. Kuma na ji daɗin ganinka.
Yau kotun za ta yi aiki akan bincike na G, H da O. Iyaye a cikin waɗannan shari'o'in sun amince da sanarwar mahaifa a Shari'a J, Shari'a J, Kati, Kati. Ita ɗaya ce daga cikin 'yan kaɗan inda uba tun farko ya shiga yanayi mai kyau sosai, kuma ya amince da zama uba.
Da na ji cewa ya amince, sai na ce, duk wannan tsari zai kasance ba dole ba idan ya amince da farko. Yanzu aƙalla na san cewa yana sane da cewa ina raye, kuma ina neman sa, kuma aƙalla ya amince da wani abu. Yayin da nake girma, na ji kamar ina buƙatar mahaifi sosai, saboda akwai wasu abubuwan da mahaifiyata ba za ta iya fahimta ba saboda launin fata da dai sauransu. Hakan ya sa ni jin kaɗaici sosai a gaskiya.
Wani lokacin za ta so wani abu daga wurina, amma ba za ta tambaye ni ba saboda ta san ba zan iya ba. Sai ta yi ma kanta. Shekarar da ta gabata ta kasance mai wuya ta yadda muka rasa gida. Abu ne da bai taɓa faruwa a rayuwata ba kwata-kwata.
Ciwon zuciya ya zama na jiki. Ina jin zuciyata tana ciwo. Na ji komai kamar ya yi yawa. Ban san inda zan je ba. Na yi tunanin zai fi kyau in mutu kawai.
Ina roƙonsa don Allah yi magana da ni, taimaka wa 'yata.
Ba za ka iya gyara duk wannan ba. Ba zai tafi ba. Zai zauna da ni har zuwa ranar mutuwata.
Ni da Kate mun yi magana a waya sau da yawa. Na ce kin san mutum, zan fahimta idan kin yi fushi da ni. Ko da yaushe tana cikin ƙwaƙwalwata. Ka san kamar ba za ka iya haihuwar yaro a wannan duniya ka manta da shi ba. Na tafi Afghanistan, kuma na rasa wasu abokai a hanya. Don haka hakan yana shafar ka. Ka fara ƙoƙarin manta abubuwa. Sauyawa zuwa rayuwar farar hula ba ta da sauƙi. Na kasance ba tare da gida ba. Ban kasance cikin yanayi mai kyau na tunani don zama wani abu ba, ka fahimta? Kamar na kasance a ƙasan ganga, a zahiri a ƙasa da ganga. Kuma abin da ke ƙarƙashi shine wurin da nake. Ta same ni a Facebook, amma ban kasance cikin yanayi mai kyau ba a lokacin. Na san rayuwa ba za ta iya mayar da komai ba, amma aƙalla zan yi ƙoƙari, ka sani. Ina magana da Kate duk yadda zan iya. Lallai tana kama da ni sosai, kuma ya kasance muna dariya sosai, kamar ban taɓa barinta ba. Tana da damuwa sosai saboda na ce, nawa ne dariyar da na rasa tare da 'yata?
Don haka safiyar nan za mu fara da shari'ar Yvonne, wato shari'a ta A. Wannan ita ce marayu, ko da ba haka sosai ba. Don haka mun gabatar da wannan aikace-aikacen a 26 ga Yuni, kuma yanzu muna 3 ga Disamba kuma har yanzu ba mu samu wannan mutum ba. Don haka ya ɓoye, ba za mu iya ganinsa ba. Mun yi ƙoƙari sau 10 ko 11, sau 10 ko 11. Har yanzu mahaifin nata yana guje mana muna tunani. A'a, mun samu adireshi uku daban-daban a gare shi, yana canza wurare sosai. Mun tura mai riko kusan sau 10 ko 11 yanzu. Har yanzu ba mu same shi ba.
Don haka sakamakon yau don wannan shari'a shine za mu yi ƙoƙarin samun mahaifiyarsa.
Mu kawo kakar.
Kawo kakar, mu ga abin da za ta faɗa.
Na ji ɗan tausayi na kira kakar zuwa kotu.
Eh, amma babu wani zaɓi hakika.
Hakika babu. Wataƙila yana da ƙwararren bayani game da dalilin wannan yariya mai shekara 17 tana tunanin ubanta ya mutu. Muna gaban babban alƙalin kotun iyali a ƙasar. Idan ka zaɓi yin watsi da umarnin kotu, to za a samu sakamako a gare ka. Kuma a ƙarshe Yvonne tana da haƙƙin sanin wane ne ubanta.
Tattaunawa ta farko da mahaifina ina ganin ita ce mafi kyau. Amma bayan mun gama da takardun kotu, komai ya canza. Ban san dalili ba. Mahaifina ya aiko da amsa yanzu. Barka da safiya, Peter. Fatan kana lafiya. Da fatan ka tabbata cewa ina kula da kai. Dukkanmu muna girmama jininka, kuma watanni 3 kacal kenan. Kuma har yanzu muna ƙoƙarin ɗaukar ka a matsayin iyali, don Allah ka yi haƙuri. Baya nuna sha'awa sosai a gare ni, haka nake ji. Ba zan je wurinsa don damunsa ko iyalinsa ba. Ina so kawai in je gidan mahaifina ne. Mu sha giya, mu soya nama da sausage, mu je kamun kifi. Kuma mu yi abin da ba mu yi ba a shekarun da suka gabata. Shi ne kawai nake so. Eh, kawai mahaifi.
Yau ne sauraron hujja na huɗu da muke da shi dangane da shari'o'i 21 da muka gabatar a gaban alƙalin. Zai iya yiwuwa mahaifin Yvonne ya bayyana a kotu yau. Zan yi mamaki sosai idan hakan ta faru. Mu tafi? Ban yi tsammanin haka ba. Abu na ƙarshe da nake tsammani shine haka, gaskiya. Ba a taɓa jin irinsa ba. Ban taɓa samun irin wannan ranar mamaki a kotu ba, ko da yaushe ina tsammani. Mutumin da muka dinga bi na tsawon watanni da watanni ya tsaya a gabana, kamar ba wani abu da ya taɓa faruwa. Ban sani ba ko laifi ne, ko jin kunya, ko gaskiyar cewa mun haɗa shi da 'yan uwansa. Ina nufin muna nema a kama shi yau, muna neman umarnin kotu.
Ya yadda a mishi gwajin DNA ɗin, hakan duk zai sauwaƙa mishi.
Ko ta yaya?
Ga kowa ma, ko ma dai yaya.
Yanzu dai sai dai mu jira sakamakon DNA.
To James, na kawo maka wannan sakamakon. Kana so ka duba?
Wayyo Allah.
Ka tuna lokacin fa da muke ganinta, ba mu da wani tsammani ko kaɗan lokacin. Abu ne mai juya rayuwa, ko?
Kina ganin ya kamata mu gaya mata?
Eh.
Yvonne ta shigo ɗakin jira. Barka dai Yvonne, kina jin mu? Kina ganin mu? Mun gode sosai James.
Barka dai Yvonne.
Yvonne, yaya kike?
Lafiya.
Ina so na kira ki yau ne domin na baki albishir. Eh Yvonne, mun samu mahaifinki. Ba mu san abin da za mu samu ba, amma mun same shi kuma yana nan. Yana Ingila. Na haɗu da shi. Yana raye. Yaya kike ji?
Ina jin daɗi sosai. Kawai dai abin ya girgiza ni ne, ban yi tunanin zai fito da kanshi ba. Bayan tsawon shekaru. Eh.
Ba za mu iya miki alkawarin komai ba. Ba abin da ya wajaba a kan shi. Ya rage nashi da lamarin zuciyar shi. Zan iya tambayar mahaifinki in kina so ki haɗu da shi. Kina so in tambaye shi?
Idan yana son haɗuwa da ni, ni ma ina son haɗuwa da shi. Ina shirye.
Eh.
Wannan shine farkon adalcin miliyoyin yara da suka kasance cikin irin waɗannan yanayi. Ƙananan adadin shari'o'in da muka iya tabbatarwa a nan Kenya. DNA ɗinku ko da bayan mutuwa har yanzu yana rayuwa. Wataƙila ba ta hanyar ku ba, amma ta hanyar 'yan uwanku da suke raye, DNA ɗinku zai ci gaba da rayuwa, kuma muddin yana rayuwa, koyaushe za mu same ka. Mu mutane muna da kishin gadonmu ba tare da la'akari da shekaru ba. Muna son jin cewa muna da ɗa ga wani.
Waɗannan mutanen ba kuɗi suke nema ba, ba sa neman biyan kuɗi, suna so ne su san waye iyayensu. Haƙƙinka ne ka san waye danginka, asalinka, gadonka. Kuma waɗannan matasa suna cikin yanayi inda za su iya samun haske a rayuwarsu domin gano waye iyayensu, kamar yadda haƙƙinsu ne.
Barka da ranar haihuwa. Barka da ranar haihuwa. Wata ɗaya da ta gabata, mahaifina ya aiko da saƙo ya ce, "Barka da ranar haihuwa ɗana." Wannan kawai ya rubuta. Shi ne fatan farko na ga mahaifina. Ya ce, "Barka da ranar haihuwa." Kin gane? Har yau, shekaruna 33, ban taɓa murnar ranar haihuwata ba. Na san ranar haihuwa ne kawai ga ɗana. Kullum ina shirya ranar haihuwarsa. Ko da yaushe ina tabbatar da an yi murnar ranar haihuwarsa kuma yana samun abin da yake so. Ba zan taɓa barinsa ba. Ba zan taɓa ba. Kullum ina so ya kasance a gefena ko da yaushe. Zan iya ƙoƙarina kuma in guji maimaita kurakuran da mahaifina ya yi. Zan tabbatar kowace shekara ya kunna kendirinsa. Eh, ba zai taɓa rasa kendir ba kowace shekara. Eh.
Duk batutuwan da suka shafi haihuwa lamuran rayuwa ne na sirri. Kuma muna nan don tallafawa da amsa ko magance duk wani zargi da ya shigo. Ina ganin abin da ya fi muhimmanci shine ga mutane da ke da waɗannan damuwa ko zarge-zarge su bi hanyoyi madaidaici. Akwai damar yin hulɗa da Sabis na ƙasa na yara na Kenya. Sannan suna hulɗa da Birtaniya, kuma muna bayar da duk wani tallafi don gane da amsa tambayoyi da magance waɗannan zarge-zarge yayin da suke shigowa. A matsayin martani ga binciken majalisa, akwai ganawa da aka yi a tsakanin Birtaniya da ma'aikatar tsaron Kenya domin tattaunawa akan abubuwan da aka bijiro da su da kuma ba da amsoshi. Kuma ana ci gaba da wannan aikin har yanzu.